Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi da
الحمد لله الصمد بر النفوس الأحد خلق وملك للورى تصريفها بها انفرد.
الحمد لله الصمد بل النفوس الأحد خلق وملك للورى تصريفها بها انفرد.
To daga cikin fa'idar ganyen gwaiba suka ce bayan ya taimaka ma garkuwar jiki, ya ƙara ma jiki lafiya, yana taimaka ma ƙwaƙwalwa, yana taimaka ma ƙarfin ido. Yasa aka ce ita mace wacce ta kasance take tafasa ganyen gwaiba, to kamiya na ganyen gwaiba guda nawa ake so? Aka ce kar ta wuce guda 19, kuma sai ta wanke shi da gishiri. Shi kuma ba fiye guda huɗu ba, ai fiye guda huɗu yana alaƙa da lita 2 ne. To guda 19 nan sai a sa fiye wata guda 5, ya zama lita 2.5. Wannan lita guda ɗayan nan zai ƙone sai ya zama miki lita 2 da kaɗan. To shi kuma fa'idar ganyen gwaiba a kin mace, yana rage mata kitse wanda yake zuciya. Akwai matan da za ta sami kitse a zuciya sai kuga tana yawan haki, wani lokaci kuma tana tafiya gabanta na yawan bugawa ɓat-ɓat, ko faɗa ta yi ma yaro sai tana huci kamar maciji, jininta yana yawan hawa. To wannan sai aka ce abinda za ta yi guda ɗaya shine sai ta samu ganyen gwaiba ta tafasa shi tana shan sa so uku a wuni, ta sha da safe sabahan qabla al-futur, kafin ta karya ake so ta sha, amma kamiya adadin sa ya ake so ta sha? Sai aka ce kar ta wuce fandanil kabir. Yaya girman fanjanil kabir yake? Shine aka ce sai ki samu ruwan pure water 50 cl ne, sai ki raba shi gida biyu, ya zama nawa? 25 cl. Sai ki sake raba ɗayan biyu, ya zama nawa? Ya zama nawa? 12 and a half. Sai aka ce sai ki ɗora, ya zama za ki sha pure water rabin pure water da kwata kenan. Domin an tambayi wani malami ana ce masa Dr. Muzaffar, aka ce shin a bincike na hasashen likitocin musulunci suna da dose na magani a sha adadi kaza adadi kaza? Ya ce su suke da shi tunda manzon Allah shi ya fara yi. Aka ce me dalili? Ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya ci dabino guda 7 ajuwa babu sammu da sihir da zai kama shi. Ya suka ce to ai manzon Allah ya fara bada adadi tunda ya ce adadin 7. Anas ibn Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai sha magani yakan sa tsabar habba a hannunsa, sai ya yi bismillah, sai ya zuba a baki, sai ya ɗauki ruwa sai ya sha. Ya ce duk cutar da take damun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya warkar da Annabi Muhammad. To wannan ganyen da zaki dinga tafasawa kina sha, daga cikin alkhairin da ake so ki samu shine duk matar da take da matsalar hawan jini, ganyen gwaiba yana da sinadaran da yake rage mata hawan jini, sannan kuma yana rage kitse da yake zuciya da kuma wanda yake cikin jini. Sannan ganyen gwaiba yana taimakawa mace wacce take da ciki, musamman matar da take da ciki tana buƙatar wasu sinadarai da suke taimaka mata. Akwai matan da sai ta samu ciki sai jinin ta ya dinga hawa, akwai matan da sai ta samu ciki sai shugar ta ya dinga hawa. To ganyen gwaiba yana daga cikin ganyen da Allah ya albarkace shi wanda duk yake taimakawa. Shi yasa aka ce ma yana taimakawa ƙwaƙwalwa, yana ƙara ƙarfin ido. Amma shi matsala na ƙarfin ido ba wai shi ne ba, akwai abin da ake buƙata ki kiyaye. Na farko, shekarunki yana wuce 30, kina dosan 40, to duk wani abin da ya shafi suga suka ce a wuni kar ki wuce cokali 6 na cokalin suga. Duk abin da ki sha kada ya wuce cokali 6. In akwai wani abu a ciki aka ce kada ya wuce babban cokali, kar ki wuce babban cokali.
Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi da take gabatar muku da jeren giyan karatuttukan malaman addini na cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Tashar Karama Hausa TV ingantacciya 'yar yayi da aka samar da ita domin koyarwa bisa tafarkin manzo
Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Muna sanya muku yadda ake haɗa magunguna addinin musulunci cikin sauƙi da rahusa domin gani ya kori ji. Kasance da tashar Karama Hausa TV, tashar da take kula da rayuwar al'ummar musulmi a
da zamani. Waɗansu lokutan mukan samu ku labaran duniya da karatuttukan nishaɗi musamman ga ƙananan yara. Kai dai je ka tashar mu a manhajar YouTube ka danna jan maɓalli sannan ka danna ƙaraurawa.
Kada ka manta yi liking tashar Karama Hausa TV kuma ka danna ƙararrawa domin samun duka shirye-shiryen mu idan mun sanya muku. Karama Hausa TV, farin cikin al'umma. Domin neman ƙarin bayani ko turo mana shawarwari za a iya samun mu a lambar waya 091 2213 023.
31. Mun gode.